A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani akan wani ɗan ƙaramin abu, ko kuma in ce ɗan takaitaccen abu, wanda mutane da yawa suna yi a channel ɗinsu, wanda suna tunanin cewar hakan zai taimaka musu wajen samun views ko wajen samun subscribers. To gaskiya hakan ba zai wani taimaka maka ba, saboda idan baka bi wasu dokoki ko kuma ka kiyaye wasu abubuwa ba a wannan abu da zamu nuna maka, to za ka yi ta shan wahala ne, ba za ka dinga samun subscribe ko views a duka wani bidiyo da ka ɗora a channel ɗinka ba. Saboda haka, domin sanin yadda za ka gabatar da wannan abu, to ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar abin yadda ya kamata. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To wannan abu da za mu yi muku bayani a kansa shine abin da ake kira, misali, abin da nake so na yi mana bayani a kansa shine za ka ga mutum yana gabatar da abubuwa a channel ɗinsa, sai kuma yake bibiyar irin waɗannan channel ɗin waɗanda suke gabatar da irin wannan abin da yake ɗora a channel ɗin tasa. To kuma a bibiyar su da yake yi, sai yake ganin suna samun views sosai sosai, suna samun subscribers, suna samun duk abin da yake buƙata ya samu, sai ya ga suna samu sosai sosai. To matsalar da ake samu, mutum ba zai yi la'akari da cewar wane fa wahala ya sha ya gina channel ɗinsa, kowanne tsawon lokaci ya ɗauka ya gina channel ɗinsa, baka sani ba. Kawai kai dai kaga yana samun views, saboda haka sai kaga mutum ya je shi kawai ya bibi irin waɗannan channel ɗin da suke samun views, suke ɗora irin aikinsa, suke samun views, sai ya je ya ɗauko aikin su, sai ya je ya ɗora a channel ɗinsa. Ko da ka yi editing ko ka nemi permission na mai wannan channel ɗin, wannan ganganci ne kake yi. Saboda misali, yanzu ka ɗauki aikinsa ka je ka ɗora a channel ɗinka. To bayan ka ɗora wannan aikin a channel ɗinka, ka zo ka yi title irin nasa, ka ɗauko thumbnails ɗinsa, ka zo ka ɗora, ka yi duk wani abu da ake buƙata. To matsalar da take faruwa a nan shine duk wanda fa zai kalli wannan bidiyon, to insha Allah mutum ne wanda tayiwu yana bibiyar ita waccan channel ɗin. To kai kuma ka je ka ɗauko wannan aikin ka ɗora, ka yi amfani da title ɗinsa, ka yi amfani da thumbnails ɗinsa da komai da komai, ka ɗora a channel ɗinka. To kaga duk wanda yake bibiyar sa a wancan channel ɗin ko yake bibiyar irin waɗannan ayyukan, tayiwu ya taɓa ganin wannan aikin kuma ya riƙe title ɗin, ko ya san title ɗin, ko ya taɓa shiga bidiyon ya kalli bidiyon. Duk lokacin da ya zo shi ya arba da wannan bidiyon naka fa ba zai kalla ba, kasancewar ya riga da ya san bidiyon, ya kalle shi, ya san thumbnails ɗin, ya san title ɗin, ya san komai. Saboda haka ko da ya ga wannan bidiyon ba zai kalla ba. Saboda haka dabara ɗaya ce kawai mutum zai iya yi a nan. Zaka iya zuwa ka je ka, misali, ka ɗauko bidiyon idan ka samu permission kenan na zaka yi amfani da wannan bidiyon, ko kuma idan irin abin da ake kira Creative Commons videos ne, idan bidiyon irin Creative Commons ne, zaka iya ɗaukowa ka yi amfani da shi a channel ɗinka. Amma dabarar da ake so ka yi a nan shine ya zama da cewa an samu bambanci tsakanin nasa da naka, ko in ma ya kasance bambanci na mintuna, ya zama da cewa ka ɗan cire wani abu ko intro nsa ko wani abu dai daga cikin bidiyon ka saka naka, yadda zai zama da cewa gaba ɗaya dai bidiyon ba nashi ba ne, akwai naka a jiki. Ko da Creative Commons ne, Creative Commons su ne bidiyo waɗanda babu copyright a kansu. To ko da irin su ne ka samu, ya zama da cewa ka cire wani abu daga ciki ka saka naka. To idan ya zama da cewa ka cire wani abu ka saka naka, to wanda ya kalli wancan bidiyon idan ya ga naka zai iya kallon mintuna, zai ga mintunan naka sun yi ƙasa da wancan, ko kuma naka mintunan sun yi sama da na wancan ɗin. To kaga hakan zai sa ya ga bambanci. Sannan kuma kada ka yi amfani da thumbnails ɗinsa, saboda idan ka yi amfani da thumbnails ɗinsa, zai zama na cewa idan ya kalli wannan thumbnails ɗin zai ce ai ya taɓa ganin irin wannan bidiyon. Saboda haka ko da ka ɗauko bidiyo waɗanda suke Creative Commons, kada ka yi amfani da thumbnails ɗin da yake kansa, asalin thumbnails ɗin na channel ɗin kada ka yi amfani da shi. Ka je ka ɗauko naka thumbnails ɗin, ka ƙirƙiri naka thumbnails ɗin, sai ka zo ka ɗora ka yi amfani da shi akan wannan bidiyon. Idan ya zama da cewa ka ƙirƙiri naka thumbnails ɗin, to kaga an samu bambanci guda biyu kenan. Bambanci na farko shine bambanci na tsawon bidiyon, bambanci na biyu kuma shine bambanci na wannan thumbnails ɗin. To kaga idan aka samu wannan bambancin guda biyu, wanda ya kalli wancan bidiyon ko da ya ga naka zai iya kallon nakan kai ma, kasancewar ba zai gane cewar wannan bidiyon shine dai wancan din ba, kuma zai iya budewa ya ga wani dan bambanci wanda silar hakan zai iya sawa ya tsaya ya kalli bidiyon ko da bai kalla gaba ɗaya ba. Sannan kuma bugu da ƙari, kada ka ce za ka yi amfani da title na irin wancan na shi wancan bidiyon. Idan da dama ya zama cewa ka yi creating naka title ta yadda ko da ya ga an ɗora wannan bidiyon, in ya ga title ɗin zai ga title ɗin ba ɗaya ba ne, thumbnails ba ɗaya ba ne, haka zalika tsawon bidiyon ko yanayin bidiyon ba ɗaya ba ne. Saboda haka ba zai gane cewar wancan bidiyon da wannan ɗaya ba ne, dole sai ya buɗe ya kalla. Kuma ta yiwu idan ya buɗe ɗin, kasancewar irin waɗannan abubuwan suna burge shi ko suna ba shi sha'awa, ya iya tsayawa ya sake maimaitawa, kasancewar ya riga da ya buɗe abin ya ja hankalinsa, ya sake tsayawa ya daɗa maimaitawa. To amma dai gangancin shine mutum ya je shi ya ɗauko bidiyon wasu, a ko da a Creative Commons yake, ko kuma ka samu permission na wannan bidiyon, ka je ka ɗauko wannan bidiyon ka zo ka ɗora shi ɗin gurungun. Haka Zalika ka ɗauko title ka zo ka ɗora title ɗin waɗancan ɗin, ka zo ka ɗora a naka, sannan kuma ka ɗauko thumbnails na waɗancan shi ma ka zo ka ɗora. Kuma wai ganin sunan sun samu views sosai, kai ma kake ganin cewar kawai in ka zo ka ɗora a channel ɗinka, kai ma za ka samu views. Duk waɗanda suke bibiyar irin wancan bidiyoyin, su ma kasancewar naka bidiyon irin nasa ne, tayo duk waɗanda suke bibiyar ka suna bibiyar wancan ɗin, kasancewar duka irin abubuwa ɗaya kuke gabatarwa a channel ɗinku. Saboda haka duk wanda ya ga irin aikin kaga ba zai kalla ba, kasancewar ya riga da ya kalle shi a can. To kaga wannan zai sa ba za ka samu views a channel ɗinka sosai ba, ko da kana amfani da kayan wasu na irin waɗanda za su ja hankali sosai sosai ɗin. Saboda akwai mutane da yawa za su ga kawai wane yana samun views a bidiyon sa, bari na ɗauko bidiyon sa na sa, kasancewar yana samun views sosai sosai. To ko da ka ɗauko ka sa, duk mai neman irin wannan bidiyon idan ya zo ya gani, tayo ya kalla a shi waccan channel ɗin, asalin waccan channel ɗin. Saboda haka ba zai kalla a taka ba. Saboda haka zaka ga ba za ka samu views ba. Kuma mutane da yawa na san sun sha gwadawa su ga bidiyo a wata channel ɗin ya samu views sosai sosai, su ɗauko su zo su ɗora a channel ɗin su, kuma finally sai su ga su tasu channel ɗin bata samu views ba, ko kuma in ma ta samu, kwata kwata ba shi da yawa, ko kuma baya tafiya yadda suke tsammani. To saboda haka wannan dai shine abin da zamu nuna muku a wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube ya shiga ko ina da ake buƙata. Haka zalika ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.